Yau mun wayi gari da wani mummunan al'amari wanda ana ta sata mutane a wannan jiha tamu, musamman kuma mata masu ƙananan shekaru, wanda ana kyautata zaton masu fasa ƙauri ne. Har yanzu hukuma bata ce komai ba.
Hello, sir.
Wani irin rahoto ne nake samu yanzu yanzu nan ne haka?
Wallahi tun ɗazu sa abin da ake kira na ana gaya min kenan tun da na tashi. Yanzu ka gani nan binciken da nake ta yi kenan. Kuma ina tura information ɗin abubuwan da nake receiving in karɓa can, kuma in tura abin da zan tura a kai.
A yi maza a bincika, an ce an yi wa mata masu tarin yawa. Ku gaggauta ɗaukin mataki a kai, ina sauraron.
Shikenan, an gama sa. Ina son duk abin da kake gobe ƙarfe 8 ka dira taimaka a Kano. Ka dira a Kano, ka ji ko? Ka dira a Kano.
Wannan shine Alhaji Umar Sanda, shahararren ɗan kasuwa, mai tausayi, mai jin ƙai, mai kuma son kyautatawa talakawa. Wannan kyakkyawan halin nasa ne yasa ya tara 'yan adawa bila adadin. Ɗaya daga cikinsu kuwa shine Uche.
Umar Sanda, Umar Sanda, me, I didn't understand what you mean now. That is why I block this one. No one go pass here now until I know what do you mean. You used to destroy my business. What do you mean? Huh? No, wani was ka gani duk abun na yi kana bi kana lalata mini business now. Eh? Me, I know what I'm doing now. Ya kai kana yi haka kuma kana yi kamar ba mutum mai kyau ba dalla. Me, I don't understand now. Eh, dariya. Look at this man, wai yana dariya, na magana gaskiya, kana magana dariya.
Uche kenan, ai har ka bani dariya. Ai idan ka ga na barka a garin nan kana yin abin da ka ga dama, to ka tabbatar da cewa mutuwa ne. Ba zan taɓa barin maƙina ko maƙiyin al'ummata ya ci gaba da yin abin da yake ina kallo ba. Ba zai yi ba in dai a garin nan ne. Ba zan taɓa barin ka ka sha iska ba.
Eh, you mean if you die, that is the time I go enjoy myself. Look at this man. Wai sai mutu zan yi kuɗi. Eh, kare wallahi. Ni na ina yin aiki na, ina samun kuɗi na, kana shiga cikin harka na. Abin da ina son gaya ma, ni ma na shirya fa. Ni ma babban mutum ne, muna da kuɗi kuma zan fara da kowa.
Har ikirari kake kana da kuɗi?
Yes, akwai kuɗi mana. Akwai kuɗi, akwai mata mana. Muna da su, ko ba haka mana?
Uche! Duk lalacewar goma ta fi biyar.
Eh, kadi kana ji wannan mutum kuma wai goma, wai biyar yana fi goma. Where? Who tell you? 10 is more than five.
Kuɗin ka na banza, kuɗin da ka tara ta hanyar haramci. Azzalumi ne kai fa.
Haram da halak ɗin ma ɗaya ce, ban mu da su oga. Duk ɗaya ne.
Na money, na kuɗi kuɗi mana. Wani me wani harami, wani halami, wani harami, wani harami. No, kuɗi kuɗi, kuɗi is kuɗi. Umar Sanda, I know where you follow, and I will follow and catch you. Ni babban mutum ne kuma bana tsoro. Allah akwai kuɗi kuma zan buga da kai koya. Look at my boys. Look at. Huh?
Kai da garin naku za mu badalta ku. Ka ba mu da shi oga. Yanzu mu tsitsinka su a nan wallahi.
Hausa ya ce shege ka fasa. To mun shirya mu ma. Mun shirya, muna jira. Ah, see you, see me. Hey, look at this.
Ƙarya kake, ba garin ku ba ne ba.
Look at this shege yaro. Kana magana kuɗi, onye beribe. Onye beribe. Kana magana kuɗi. Kana ga akwai kuɗi a nan.
Ƙarya kake. Ba garin ku ba ne, baƙo ne kai, dan haka sai ka koma garin ku.
Yo ma babban mutum ne a cikin kuma na zo na kuɗi kuma a nan.
Ƙarya kake.
Biko, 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 biya ware, biya ware.
I go catch you. You dey craze. Eh, shege yaro. Shege yaro. Kana gafara, kana gafara, kana tafiya. Ga kana gafara, kana tafiya. Eh, dey go. Shege yaro, you will see. To.
Wannan shine Uche, cikakken inyamuri kuma mayen kuɗi. Sai dai yana samun dukkanin kuɗaɗensa ne ta mummunar hanya, safarar miyagun ƙwayoyi, fataucin ƙananan yara mata, tare da shigo da muggan makamai. Babu shakka Uche mutum ne azzalumi, wanda hakan ne ya zama dalilin yin takun saƙar da ke tsakaninsa da Alhaji Umar Sanda, wanda har ta kai da yake ikirarin ganin bayansa.
Ba a kashe maƙiyi, domin idan maƙiyinka ya faɗi ya mutu, baka da abokin adawa. Idan kuma baka da abokin adawa, to baka da abokin business na har abada.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe.
Malam Mamman.
Ranka ya daɗe.
Matuƙar ka kashe maƙiyinka da wuri, to ka tafka babban kuskure mai girma, domin shi abokin gaba abokin tafiya ne. Ana buƙatar sa a koda yaushe.
Gaskiya ne. Ai wato ranka ya daɗe, dan ma ba mu taho da wannan yaran 'yan bana bakwai ba, da abun fa ba zai taɓa yin daɗi ba.
Duk abin da kaga Ubangiji ya kadarta faruwarsa, to akwai dalili.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Jennifer, su waye, ka san su ne? Okay.
So let them come inside. You are welcome.
Mr. Uche, how are you?
Fine.
How is business?
Fine.
Da sannu fa.
Barka dai.
Eh, sannu.
Sannu ka da zuwa.
Thank you very much.
Sunana Alhaji Musa, mai kamfanin ganyen shayi na kusa da kamfanin da kake sai da rodi. Wannan lawyer na ne.
Ah.
Na fatan ka gane.
Eh, na you Alhaji Musa. Me, I know Alhaji Musa. So how you do?
You dey fine o.
Ah, thank you, thank God.
Na ji daɗi ma da kama gane ni ka sani. Ni ne wanda kamfani na ya samu gobara.
Eh, I know you now. I know you.
Thank you. Kusan wajen wata 6 kenan ban biya ma'aikata na albashi ba saboda matsalar kuɗi da nake ciki. Shine na zo gurinka ka taimaka min, ka bani aron kuɗi saboda in juya kasuwanci sai in dawo ma da kuɗinka. Shi yasa na taho da lawyer na ya zama shaida.
Eh, Alhaji Musa, Alhaji Musa. Ha. A wannan magana naka ka zo da magana kuma wannan magana ba sai yau ba. How comes kana kamfani kuma akwai ka kasa biyan ma'aikata kuɗi kuma kana so a baka kuma aron kuɗi? Ina baka kuɗi kuma aro kuma yaushe ne kana dawo da shi? Kada baka ma iya biyan ma'aikatan ka kuɗi ba kuma kana ci a baka kuɗi.
Ai wannan Mr. Uche abu ne mai sauƙi. Ma'ana in ka ba da wannan kuɗin zai je ya ci gaba da juya su, ma'ana ya tafiyar da kamfanin shi bisa yadda ya kamata. Sai a dawo maka da kuɗinka wataƙila har da ƙari ma. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Alhaji Musa, kai ka sani mu muna business kuma muna son business. So wannan magana kana yi a baka kuɗi, gaskiya wannan mu bai mana daɗi ba. In kana son kuɗi kawai mu yi magana ko ka je ka sai da wannan kamfani to the somebody ko kuma ka yi magana in kana so kawai ka sai da kamfani a baka kuɗi kawai shine abin da muka sani. It's more better, I think. Right?
To ya ka gani? Ni dai babu yadda zan yi. Ka san halin da nake ciki.
Shikenan, ba damuwa, a sayar ɗin.
Mr. Uche, na amince zan saida maka shi.
Eh, yanzu ka zo da magana mai kyau. To, shi wannan kamfani nawa kana so a baka?
Ni dai abin da na siya kamfani na miliyan 400 ne, kuma yanzu akalla shekara 6 da sayansa.
That's 400 million. So over 6 years ago. Ah, ma Musa, is it? Idan kana so wannan ciniki, wannan kuɗi muna raba shi biyu ne. Muna baka miliyan 200 kenan ko? 200 million.
Haba, Mr.
Eh, mana.
Hey.
Eh?
Ok, ma'ana yanzu za ka ba mu rabin kuɗi. In ya so sai a yi rubutu bayan kamar wani lokaci haka sai ka ciko sauran kenan ko?
Ah, no, no, no. Ina nufi wannan kuɗi miliyan 400 million, abi?
Yeah.
So divide it into two. You say you spend more than 6 years, abi?
Yeah.
Aha. So as far as how I told you, you don't believe. I know one day you go regret now. Idan ba in ba ka ba za ka siya mana wannan kamfani akan miliyan 200 ba. So you can go and find somebody who can assist you, right?
Subhanallahi. Alhaji, ka kusan yanzu ƙarfe nawa? Kake tsaye a nan kai kaɗai? Haba Alhaji, me yake faruwa?
Bacci ba zai taɓa zuwa gare ni ba. Saboda irin maƙiyan da suke zagaye da ni kullum suke neman ɗaukar fansa a kaina. Na tabbata ba zai tsaya iya kaina ba, zai iya shafan ku. Musamman 'yata guda ɗaya tilo. Hankalina ba zai kwanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana da hawan jini, kana da siga. Eh, sai wata damuwar ta ƙaru, mu ka cutar da mu?
Mutanen fa ba Allah ba ne su. Ba su sai mana abin da Allah bai mana ba.
Duk bana tunanin wannan. ‘Yata guda ɗaya tilo, ita kenan nake da ita. Ba na son rasa ta.
Kar ka manta nema ita kaɗai a gare ni. Ba na son abin da zai same ta.
Kina da daman samun wasu ‘ya'ya, amma ni ba ni da shi.
Ka daina tunanin haka. Kuma ka daina sa wannan abin a ranka. Dan likita ya faɗa maka wannan maganar. Likita Allah ne shi? Likita ba Allah ba ne. Bai sai abin da Allah bai ba. Haba dan Allah.
4 3 6 2 8 4 3 6 4 8. Okay. Kai. Na ji daɗin wannan abu. Okay.
Barka da safiya, kwamishina.
Barka dai, ranka ya daɗe.
Kar dai a ce bikin Zainab ne har lokaci yayi.
A'a, ba kan wannan ba ne, akan maganar taron da Excellency ya sa a shirya ne.
A yayi kyau.
Ya yi shiri zai ba da kyautar gwarzon ɗan kasuwa na wannan shekara ne.
Zan kira ki na Alhamdulillah, kwamishina. Yayi kyau sosai, kuma hakan ma yayi daidai da wata magana da nake so mu tattauna da kai a game da kasuwancin nan. Duba da yadda kake taimakawa 'yan kasuwa sosai.
Bikin karramawa za a yi shi sati mai zuwa ne. Kaga idan ka zo sai ku tattauna.
To ba damuwa, na gode sosai da wannan dama. A gaida sauran mutanen gida.
Kai. Muna jin daɗi wannan. Ah, gwarzon dan kasuwa this year.
Ƙwarai kuwa.
Kai. In ka je ka cewa mai girma kwamishina na ji daɗi wani abu sosai. Eh, na ji daɗi sosai, kuma yanzu za mu baka sako wanda za ka kai mishi yanzu yanzu nan. Eh, da kan. You see am ba? Ah. This one. Ka kaiwa, ka bawa commissioner. Eh, ya bawa yara kuɗin breakfast. You see am ba? You see am? You see am? Eh, na ego, na money. Eh, so kai ma kuma ka so na bari ya baka naka. Mu idan ka yi abu mai kyau, kai ma za mu yi maka abu mai kyau. Kai ma wannan naka ne. Eh, you dey see am ba? This 400,000. Enjoy this. I dey hear you now.
I promise you. Ko kokonto ba na yi.
I become a gwarzon shekara.
Ka zama gwarzon shekara.
I know, I know. I trust you.
In kana da kyau wuce. Bahaushe ya ce ka ƙara da wanka.
Eh, muna cewa kuma muna wanka. Always.
Ba wannan nake nufi ba, Uche.
All right, all right.
Hausa ce. Abinda nake nufi.
Yes.
Dole sai ka ga mutum biyu, Uche.
Okay. You mean two people?
Yes.
Su wane ne kuma?
Wayannan mutum biyun su ne fulogi. Ka san fulogi?
Eh, I know plugs for my car now.
Su ne Yau to su ne fulogin gwamna.
Da. All right.
Sai ka ga matar gwamna.
Okay.
Sannan kuma sai ka ga commissioner of commerce.
Okay. Don't worry.
I will do that. I will do that very soon. Don't worry.
Ha. So, this is my time. Hey, Umar Sanda. So, now I'm in my position. Ya kamata in nuna maka cewa kana ji kana gani, Umar Sanda, you go leave this Kano. Ka bar wannan gari Kano gaba ɗaya saboda na fi karfinka.
A'a.
Hello, Daddy.
Mama na, lafiya da sassafen nan na ga kiranki haka? Da fatan dai lafiya.
Daddy, dama na kira ka ne in sanar da kai wani albishir ne mai daɗi.
Wannan ko wani irin albishir ne ya sa mama na na ji muryar ta cike da fara'a?
Daddy, mun gama jarabawa.
Wow, congratulations.
Ok, Daddy, ba damuwa, na gode. I love you, Daddy.
I love you too. Gobe zan sa driver ya zo ya ɗauko ki da sassafe. Bye bye. To kin ji, yar lele an ba su hutu, gobe ta dawo gida.
Ai ina sana ai. Na sani ai tuntuni. Bari ne ita da kanta ta faɗa maka albishir.
Au.
Mama, So ina ga dai duka dai sako kayi shi.
Mr. Uche. Komai ya yi daidai. Ai kyauta ta je hannun kowa da kowa, an ba shi kyautarsa kuma sun yi godiya. Musamman ma mama. Matar gwamna.
Ha, very nice, very nice, very nice, very nice, mama. So kana gani dai yanzu commissioner ba zai ba mu matsala ba.
Haba Mr. Uche. Ai wannan kyautar da kake gani, ka ɗauka ka zama gwarzon gwarzon ɗan kasuwa shekara.
An gama. So that's good now. So akwai harka, akwai kuɗi kuma za ka samu kuɗi. Ina so a saka Umar Sanda a cikin matsala. Ina so a sashi serious matsala.
To, ban da kai, haba Mr. Uche. Me bi wannan sauƙi?
It's easy.
A'a.
Kamar yadda kuka sani, wannan taro mai girma gwamna ya shirya shi ne domin girmama ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu da kuma karrama ɗan kasuwanmu a cikin wannan jiha. Yanzu zan gabatar muku da mai girma gwamna.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana 'yan majalisar zartawa na wannan jiha, manyan 'yan kasuwa na wannan jiha da sauran mahalarta taro da 'yan jaridu da kuma jami'an tsaro. Kamar yadda kuka sani, idan kuka ji an ce jiha ta samu ci gaba ko ta samu walwala, to ba fa gwamnati ce kawai take samar da wannan abu ba. 'Yan kasuwa suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da wannan walwala ga jama'a. Domin idan 'yan kasuwa za su dinga tsawwala wa al'umma, abubuwa su yi tsada, to lallai ba za a samu walwala ba, ba za a samu farin ciki ba, kuma ba lallai gwamnati ta iya samar da wannan walwalar da farin ciki ba, don gwamnati ba ko ina take sa hannu ba. Saboda haka shi sa wannan gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta duk shekara ta duba, ta laliba, ta zaƙulo wasu daga cikin, ko in ce wani daga cikin 'yan kasuwa wanda zai zama gwarzon shekara, wanda ya ƙoƙari wajen kyautata wa al'umma, wajen sauƙaƙa musu, wajen taimaka musu da sauran abubuwa makamantan wannan domin rage raɗaɗi na damuwa ko talauci ga al'umma. To bana ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan zaure, kuma a wannan karo za mu zaƙulo mutum guda mu ba shi wannan kyauta ta karramawa.
Waɗanda ba su samu ba, muna fata kafin baɗi za su yi hoɓɓasa su kuma yi ƙoƙari su yi koyi da irin mutanen da ake zaƙulowa ake ba su waɗannan kyaututtuka, domin an ce da na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuma matuƙar ana yin haka, ana yin haka, to in Allah da kowa abin zai zo kansa, matuƙar an kyautata niyya kuma an yi abin da ya kamata. Amma idan ka ce ba za ka yi ba, ko da kana tunanin wani ya yi, kai ba za ka yi ba don kana neman kuɗi da riba da yawa, to wataƙila wannan yabon ba lallai a ce an same shi ba. Kuma muna sane an ce shaidar duniya ita ce ta ƙiyama. Don haka idan ka fara samun yabo daga nan, an ce mutumin kirki ne kai, kana taimako, kana tausayi, kana kaza, to ana kyautata ma zato a lahira ma za ka samu sakamako mai kyau. Don haka na san da yawa wasu za su yi ta tunanin ko na janje ni gidan goro za a yi ko kanwa za ta faɗa. To bana dai gaskiya kwamitinmu ya duba ya gano cewa ba wani ne ya samu wannan kyauta ba illa Umar Faruk Sanda. Kamar yadda na bayyana, Umar Faruk Sanda shine a bana Allah ya sa ya samu wannan kyauta ta girmamawa da kuma yaba bisa taimako da sauƙi da rahusa da yake wa 'ya'yan wannan jiha tasa, insha Allah. Saboda haka muna gayyata Malam Umar don ya zo ya amshi wannan kyauta ta karamawa. A madadin al'umma wannan jiha ake miƙa wannan kyauta da kuma bayanai na godiya. Allah ya sa yadda aka samu yabo a nan duniya, a lahira ma a samu. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ina yi wa mai girma gwamna godiya tare da abokanan sana'a ta 'yan kasuwa da kuma kwastomominmu, domin da ba don su ba, ba za mu kawo wannan matsayin ba. Sannan ina so kowa ya sani cewa duk abin da muke aikatawa Allah yana gani, mai kyau ko mara kyau. A cikinmu akwai masu dattin zuciya waɗanda suke ƙuntata wa talaka, suke zaluntarsa, suke saka su a cikin munanan hali. Da haka ina kira gare su da su janye, su daina, saboda su riƙa tunawa cewa akwai mutuwa. Za mu mutu kuma za mu je gaban Allah kuma za mu girbi dukkanin abin da muka shuka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan kana son ka ga daidai, to ka aikata daidai. Ya kuma cewa mai kyau daga gare ni yake, mara kyau kuma daga gare ku yake. Don haka mu sa Allah a zuciyarmu, mu gyara al'amuranmu domin mu ga daidai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wato Excellency, ina ta ƙoƙarin in samu dama in zauna da kai domin wasu abubuwa da suke damun mu, amma Allah bai yi ba sai yanzu. To kuma tunda Allah ya sa mun haɗa gurin nan, ba zan bari dama ta kubuce mun ba. Magana ne dama akan Uche. Wato gaskiya Uche yana nema ya ɓata mana suna gabaki ɗayan mu 'yan kasuwa. Ha'inci, almandahana ya saka su a cikin wannan sana'ar da muke yi. To shine nake roƙon alfarma a taimaka a duba a shiga wannan lamarin kafin Uche ya gama wargaza mu gabaki ɗaya 'yan kasuwan nan.
To gaskiya kai ne mutum na uku da kuka kawo ƙara Uche wajena. Amma saboda babu wasu ƙwararan hujjoji a tare da ni, shi sa har yanzu ban kama shi ba.
Excellency, idan dai hujja ne, ni ina da su. Suna nan a ajiye, lokaci kawai nake jira da za a fara bincike in ɗauko su in kawo.
Komai ya zo ƙarshe.
Ai shikenan, ina off daga nan har 9 na dare. Kawo mun sai mu ga abin da ka yi.
To alhamdulillah.
Ana cutar da jama'a.
Gaskiya dai.
Insha Allah.
Na gode, Excellency. Na gode.
Chineke God o. Where's my money? No, no, give me my money.
Kai gaggawa gare ka, kai da aka jiyo.
Wetin be gaggawa?
Tsaya ka ji ni. Calm down. Na jiyo maka masifar da tafi wannan.
Masifa?
Yes.
Which kind of masifa kuma?
Aha, tambayar da za ka yi kenan, amma ka zo kana "Where is my money?"
Hey, you collect my money, kuma gashi kuma gaban mu mutane kuma an ba wancan kuma mu ba mu ba.
Kar ka damu, wannan ba matsala ba ce. Wannan masifar so ake sai ka tafi prison. Yes.
Me?
Kwarai, sai ka tafi prison.
Who go arrest me?
Thank you very much. Ka zo wajen gwamna, yanzu an tafi a kawo gwamna hujja haka. Saboda laifuffukan ka manya-manya da kake yi, za a kawo gwamna, za a je a kawo a kai wa state CID, a zo a kama ka. To ni ko ina gaya maka gaskiya, kana magana wasu yan canji cikin canji da ka bani.
Where's Faruk? Where is Faruk Sanda?
To Farukun ne ya tafi ya kawo hujja.
Are you serious?
Da gaske nake maka.
Umar Sanda, na me and you today. Today I want to finish you. Kada da kana cikin wannan hanci namu. Hausa suna cewa kana cikin hanci muna so mu fita da kai, ana cewa mene?
Za ka fato shi.
I want to come you out from my hand. I be so what I want you, you supposed to show me the evidence that you go to commissioner. Make I see it neck with my eye. If I see am, so I will believe. Abi? But if no that thing now, hey, I go finish you today. I swear.
Na daɗe ina jan ina yi maka gargaɗi, amma baka taɓa ɗauka ba. Sai kuma gashi yau Allah ya kawo ka a sadaka. Shi yasa na daɗe ina farautar ka. Yau gashi Allah ya kawo ka.
You know what I want? What I want, ka wana hujja da kaje ka kawo commissioner cewa ni ina yi wani abu. Ka kawo wannan hujja gani da ido na wanda ka ba commissioner. Ina ga wannan hujja, to in ba haka ba kuma zan kashe ka nan yau. Kuma ina kashe matanka. Sai auri ɗanka Jamila kuma I go punish her. Yeah. Hey, what be that? What it? Hey, Dagus. Na you? Kana yi munafiki? Ko kana gani Dagus yana yi munafiki ko?
Akwai munafiki irin ka, ga kanan babban ɓata gari. Duk ka zo ka mai da mu 'ya'yan iska.
Dagus.
Asirin ka ya tono.
Today you call me munafiki.
Rana dubu ta ɓarawo dama, ɗaya ta mai kaya.
Okay, me I don't want die. Umar Sanda, mu ba ma so mu mutu, ka gane.
Abin da nake so da kai yanzu, ka ce yaranka su sauke makamansu, ko kuma yanzu dukkan sa a tashe ku a aiki. A fara da kanka.
Put the gun down. Put the gun down. Me, I don't want die now. This one na one yana yayi munafiki. Take care.
Tun farko na so in ga irin wannan tsoron a fuskar ka. Duk da ba a zo wannan gurin ba. Sai gashi yau nake ganin tsoro a fuskar ka sosai. Sai dai aikin gama ya gama. Shi mummunan aiki ya fi dacewa da mummunan sakamako. Dagus, ɗauki bindigan ka rabu da shi.
An ga wasa.
Zo mu tafi.
Dagus.
Ku shiga mota ku tafi.
Ware! Dagus. Dagus, you disappoint me.
Yes.
All right.
Ai mutum ba kyau.
All right.
Eze, biko, leave am.
Hey, leave am. Let am go now.
Don't worry.
Hey, na me now. I know where I will go and catch you. Follow.
David,
David, where you dey? Come back to Nigeria. I dey waiting for you now. Come back.
Onion!
A halin da muke ciki, kamar mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Ka sanar da ni.
Mommy! Mommy!
Laure? Ba ki ce min tare kuke da Laure ba. A'a, zauna Laure.
Mommy, na yi missing ɗinki.
Ni ma haka Jamila, I miss you. Wace ga wace ga. Kaya makaranta.
Lafiya.
Amma dai wani irin tafiya ne nan da na hakun zo? Wani irin gudu ne wannan?
Wallahi Mommy, kin ga Jamila ce ta sa direban ya ta gudu da mu, kin je da haƙarƙari na yake, wallahi sai da hancin ciki na ya kaɗa ne gudawa.
Kai, ban hana ki ba in kika shiga mota ki dinga sa direba yana gudu da ke. Ban hana ki ba. To ba na so gaskiya.
Insha Allah ba za a ƙara.
Shi ma zan haɗu da shi direban tunda ba shi da hankali. In ku yara ne, shi yaro ne.
Mami, ni da sauri na zo na gunku, ina Daddy?
Yana gadin. Yana can, kin san shi da jarabar karanta jarida, yana can yana karance karancensa. A'a, a'a, a'a. Ki tafi a hankali.
I no be Uche. My name na David. In European country, they used to call me the devil. Idan a cikinku akwai wanda yake sha'awa ko mafarkin cin amana, na ban nan gurin ya bar gidan nan. Idan ba haka ba, zan mai fiye da yacce ne wa wannan. Lalle lalle sai na wulaƙanta Alhaji Umar Sanda. Sai na wulaƙanta rayuwarsa. Yana da ‘ya, ba wacce ya fi so sama da ita. Zan kashe shi, amma dole sai ya fara ganin na kashe yarsa. Dole sai ya ga gawar yarsa. Yarsa ta dawo daga makaranta. Ina so a gano motsinta daga yau zuwa gobe.
Yes, sir.
I'm
So uku kenan suna kawo min farmaki. Amma Allah bai ba su sa'a ba. So ina tunanin kada lissafin sai canza kan iyalaina. Musamman ma 'yata wanda ita ce take zuwa makaranta, take zuwa wurare daban-daban. So gaskiya ya kamata a ce kun kama wannan mutumin.
Wato Alhaji, idan ma an kama shi, in an je kotu sakinsa za a yi. Saboda dalili, babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za mu iya kama shi.
Ba ku samu wasu bayanai ba ne masu ƙwari akan kashe Dagus?
Eh, gaskiya a ɓangaren gawarsa ba mu samu wani abu ba. Babu abin da muka samu a binciken gawarsa da muka yi. Sannan ina ganin a shawarce dai abin da ya dace mu yi, kawai tarko za mu kafa. In ya so akan ita yarinyar taka, sai jami'anmu su tsare lafiyarta.
Matsalan a nan shine ba na son a sa jami'ai su riƙa binta. Saboda idan al'umma musamman a makaranta zai hau kanta. Ita kanta ba na so hankalinta ya tashi idan ta ga duk inda ta je jami'ai na binta.
Ina da wani jami'i na, ƙwararre ne shi, kuma tsayayye ne shi, kuma jarumi ne shi, kuma na san zai iya yin abin da ya dace a kanta, kuma zai kula da lafiyarta fiye da inda kake zato. Don ni na ya gama yadda da shi.
To yanzu yana ina?
Yanzu ƙarfe 8 ko? Na tabbata yana gidan rawa.
Gidan rawa kuma?
Eh, can ɗin ma aiki zai je yi.
Bodyguard, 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 bodyguard. Bodyguard, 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 bodyguard. Wasa ba faɗa ba, mun riƙe gaskiya banda zamba. Muke buɗe taro a sannu da yawan ku yabawa. In mun fara dinga tafawa, da yawan ku sun yi wayewa. Sannu sannu sai mu ja zuga, buga dinga kwashewa. Bodyguard, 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 Shine aikin manya, na faɗa na ƙara, gashi a yanzu ma zan nanata. Kowa sa'in sa ku bar shi, mu zami mai wauta. Zuru ta cin zuru in na kafi a buga ta a fafata. Kurari ba ya saka mamu dan ja baya mu sasanta. To dai Allah kar tsautsayi. Bodyguard, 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 a tara a buga mu gani. Bodyguard, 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 wa fito mu za ya gani. Bodyguard, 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 kai kulun kulfita haye karan ɓaci ba baba baba bodyguard ta yi shi za gani. Ya ke ciki ne baba, wancan gaidan da yake hantewa ta nan fa. Eh, ko baban harƙalla ne? To mu je a buga a kwashe kawai, hayya mana. Shamaki dodon makiya, an buga an bar gayya, kullaban kai ne a gaban baban makiya, dole in kira ka gwani na. Ha, bodyguard ne, bodyguard ne. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. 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 Ni ne bodyguard. Bodyguard. Ni ne bodyguard. Bodyguard ni ne mai kawar da duka raini. Ka tsautsayi ya yi kowanne ya adabe ni. Na zamto guda tauraro, karyar wani ya yi min raini. Wanda duk ya shigo ta rago na zan sike shi in yi masa gunji. To ai ni ne bodyguard. Dodon makiya sai sarawa. Ke ce raini na wuce raini, kar da ma wani ya dame ni. Wanda duk ya ce kula zance ce sai ta bugawa har ya gari. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. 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 Ni ne bodyguard. Ni ne bodyguard. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. Ah, bodyguard, bodyguard.
Jabir, abin da nake so da kai, duk aikin da kake ina son ka ajiye shi, ka bar maganarsa. Yanzu za ka tafi gidan Alhaji Umar Sanda, za ka zama bodyguard ɗin ƴarsa.
Bodyguard kuma?
Eh, Jabir, banda kai babu wanda zai iya min wannan aikin. Ina son ka yi aikin da nan ɗinka, saboda na sani cewar ba na son mutane kowa isan cewar kana aiki a kanta.
Na gane sa.
Sannan na biyu, kai ka san irin gudunmuwar da yake ba mu a cikin harkar aikinmu. To mu ma ya kamata mu taimake shi. Ba na son yarinya ta san ma kana aiki a kanta ne akan wasu abubuwan. Na san ƙwaƙwalwarka, kuma a koda yaushe ka sani kai DSS ne. Ka riƙe wannan a zuciyarka kamar yadda na san haka.
Ba matsala sa. Sa.
Thank you.
Bodyguard, hey, bodyguard, bodyguard.
Ya haƙuri Allah zan a ƙasar laganta.
Ina kallon ka, ina kallon ka, barawo ne kai.
Wallahi an ji kunya, kalle shi.
Allah ke haƙuri.
An iya haƙuran da Allah, tafi ka bani wuri.
Waye wannan? Me kake yi a nan?
Wallahi a ƙasan daganta.
Barawo ne kenan.
Sha sha sha. Shikenan baba, yi haƙuri, je ka, je ka baba, je ka. Kai kai, dalla mana shi. Me za ka yi da wannan abin?
Waigin mota ne.
Sa.
Kai kuma waye ne zaka zo ka mare ni?
Dan sanda ne.
Dan kana ɗan sanda ba za ka tsaya kai bincike abin da ya faru ba?
Alhamdulillah. Mu ɗunguma mu tafi da kwata.
Dalla ya isa. Wannan ba tsari ba ne. Ba a haka. Ba a haka.
Kai, kai, dalla saurara. Me tsakaninku da shi?
Wannan tsohon barawo ne, ina kallon sa.
Barawo?
Ya kinkimi jaka ya felle.
Yala, ya haƙuri yarinya.
Shikenan, shikenan, shikenan. Ya isa, ya isa. Ke ki yi haƙuri. Amma ko dan gaba in mutum ya yi abu, ba ɗaukan mataki ake irin haka a hannunsa ba. Kun ji ko?
Garin ga jama'u.
Kai, Kai, ya dalla, ba za, ba za.
Ya haƙuri.
Alkur'an ba za mu haƙura.
Ke!
Hajiya karama, kin haƙura ko a ɗau miki mataki yanzu yanzu.
Eh, a ɗauka.
Kai za ka ɗau matakin?
Nufi na ka kai hukuma a san yadda za a yi.
Na san kafin ka taho an gaya maka komai. ‘Yata ce, ita kenan guda ɗaya. Ba ni da abin da ya fita, da haka ka kula min da ita, ka riƙe ta amana. Duk inda za ta je, ina so ka kasance kusa da ita.
An gama, ranka ya daɗe. Sai dai ina da wani sharaɗi guda ɗaya.
Wani irin ƙa'ida?
Sharaɗin shine ina yin aiki na yadda na tsara ne. Ba a shiga mun aiki.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin ni zan tsara mata abin da za ta yi da kuma sanda za ta yi da a lokacin da ya dace ta yi shi saboda tsaro.
It's okay, ba ni da matsala da wannan. Ka yi yadda kake son ka tsara aikinka, ni dai kawai ba na son komai ya taɓa min 'yata.
Ba damuwa.
Za a baka ɗaki kusa da inda suke saboda ka samu kai aikinka yadda ya kamata.
Wannan ba da. Thank you, sir.
Bodyguard, hey, bodyguard, bodyguard.
Shalele, Shalele, kina ina?
Ke wai kiran me kike ta ƙwalla min haka?
Wallahi an samu matsala.
Ta me kuma?
Ina wannan sakaran da ya taɓa sambaɗa miki mari? To wai shi aka ɗauko ya zama bodyguard ɗinki.
What?
Da idanuwa na na gan shi abban ke na cewa duk inda zaki je ya bi ki.
Ai kuwa wallahi bai isa ba. Bara ma ki gani na je na samu abban namu. Daddy. Daddy.
Mama na, me ya faru?
Wai da gaske ka kawo bodyguard ya ringa kula da ni?
Ƙwarai, gaske ne.
Kuma Daddy, wai kace ya ringa bi na ko ina?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa, Daddy?
Amana. Saboda ya riƙa kula da lafiyarki kuma ya ɗan riƙa miki aikace-aikace. Saboda ba na son kina shan wahala kina yin abubuwa da kanki.
Ni dai Daddy gaskiya ba na so, kuma kace wai ya ringa bi na ko wurin ƙawaye na.
Ba ma gurin ƙawayenki ba, har cikin makarantanku zai riƙa binki duk inda kika je. Kuma duk abin da kika saka shi idan ya ƙi, ki sanar da ni.
Gaskiya Daddy ba.
Mamana.
Daddy, wallahi ni dai ban so.
Ƙasar nan yanzu sai da tsaro. Bana son komai taɓa lafiyarki. Ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Na samu damar ramawa.
Me kika ce, Dota?
A Daddy, ni ban ci komai ba.
Bodyguard, hey, bodyguard, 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 hey. Bodyguard, hey, bodyguard, bodyguard.
Malam, mu je mana. Daddy.
Mamana.
Ni wallahi bana son wannan mutumin da yake ta bina ko ina.
Mamana, ba za ki san amfanin hakan ba sai nan gaba.
Daddy, duk inda na wuce sai ai ta kallo na. Gaskiya ni Daddy bana buƙatan shi kusa da ni, ka ji Daddy na.
Mamana, yanzu ne kuwa kike buƙatar sa a kusa da ke sosai. Kin ga dai ni ne mahaifinki. Kuma na fi son ki fiye da yadda nake son kaina. Ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba. Kin sani ko? To, yanzu ki je ki huta. Ki kintsa, ki wanka, ki ci abinci. Da an zo daga makaranta ko.
Ok Daddy, to ka ce masa ya ringa sake fuskansa kuma ba ko ina da ko ina zai ringa bina ba.
To, mamana, na ji, zan mai magana.
Yauwa, a bashi za mu je salon ɗin.
Yanzu ki je ki kintsa, kin shirya sai ki gaya mun, sai a zo a tafi da ku.
Amma Daddy, da kai za mu je salon ɗin?
Je ki shirya dai tukunna.
Ni gaskiya Daddy, da kai zan tafi.
To, je ki shirya dai.
Cikin suka shiga.
Barka da fitowa mana.
Yawwa.
Yanzu tafiya za mu yi ko?
Ka ɗan jira, za mu je mu ci abinci.
Babu wannan damar. Ba mu wannan damar ba, sai dai mu tafi.
Ke,
Ni fa na gaji da kallon wannan gayen yadda yake bin mu ko ina da necktie.
Wa?
Bodyguards mana.
Kamar ya kenan?
Ba kya gani duk inda muka yi sai ya ringa bin mu? Wannan wace irin rayuwa ce?
Ke kike ganin haka? Amma dai yanzu ya kike so ai?
Gaskiya ni dai ina so mu samo dalilin hana shi bin mu da wannan kayan a tsoki.
Kar ki damu, za a samu.
Amma ta wace hanya kenan?
Yanzu dai ina bodyguard ɗin yake?
Hello. Ku nawa ne a gurin? Ku ɗauko ta ku taho da ita yanzu.
Wallahi Laure, tun da na fito na gan shi da wannan kayan sai na ji ma kamar in fasa zuwa makaranta.
Ke dai ki yi a hankali kada mutum ɗaya dai ya susuta ki.
Wallahi ni dai na tsani wannan kayan.
To kada ki damu, muna da hanyar da za mu magance haka.
Wani hanya ne kenan?
Eh, tana da wuya, amma kuma tana da matuƙar tasiri matuƙar kin yi abin da na gaya miki.
Duk wuyanta zan yi.
Za ki iya?
Insha Allah.
To ka kunna kike ji wani abu.
Class. So, our topic of today, we are going to discuss on quadratic equation. Any idea? So, why did you come late? I'm asking you a question. Why are you late?
I'm sorry, sir. Sorry.
Kai. A ranka aka accident kuka yi kawai?
Mutum ne.
Mutum kuma. Wane ya ma wannan?
Akwai wani jahili ne da yake ba ta kariya.
Mutum ko mutane?
Mutum ɗaya ne. Ni na rasa ƙarfe ya buga mun ko hannu ne kawai, ni dai na ganna a suma kawai.
Ba ko uku ba ne, na sauran?
Wa'annan duka sun baze, sai dai a je a ebo gawarsu kawai.
Mai ba ta kariya. Mai ba ta kariya. Mutum ɗaya. Duk gatancinka sai ci mutum ɗaya ka ce ya ma wannan.
Ka ga inda yake kwa. Ni na rasa ƙarfe ne a hannunsa ko me a hannunsa.
Mai ba ta kariya.
Su ne lambobin gidan gaba ɗaya. A iya.
Hello? Ah. Ke!
Lafiya ko na ganka a haka?
Ah. Barka da Hajiya Ƙara. Ba komai.
Ka tabbata?
Lafiya lau, ba komai.
To shikenan. Kin san me? Wannan ita ce hanyar da za mu ci gaba da bi domin mu rikitar da wannan bodyguard ɗin.
Haka ne, amma kuma idan ya gano mu fa?
Ke da can ba zai taɓa gano mu ba.
Ni dai shawarar da zan baki, kada ki saki jiki da haka.
Good morning, how are you? That's why I don't want to pick your call always. You are complaining every time that I don't want to call you. You don't know the situation that I'm facing here. I'll call you back. Kai, ya aka yi ne na ji ku shiru har yanzu?
Za mu tafi da shi gida mu ci ba?
Ya kamata.
Ya ake ciki?
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take I got no
Malama, lafiya? Ina yin abu na zaki zo ki shigar mu?
Baki san waƙar nan ba ne. Lokacin da Kizz Daniel zai je launching ɗinta a Lagos.
Har jirgi muka hau, muka je Lagos, babu irin daɗin da ba mu ci na wannan club ɗin ba.
Club kuma?
Sosai kuwa. Ke? An yi club baya wuce ni.
Ke ma dai.
Wai ke a nan jin nishaɗi kike? Ai a TikTok ba a nishaɗi. Idan kina son nishaɗi, ki je club. Saboda a nan ne za ki ji sifiku tana tashi.
Salamu alaikum. Ah, ba tafiya za mu yi ba, club za ka kai ni.
Club ma?
Yes.
Club?
Eh.
Me ya ji hankalinki haka ne?
Kawai da ka ba an ce duk abin da nake so a gidanmu kai mun ba, to club nake so in je.
Mahajiya karama, me?
Kaga, ni fa bana son yawan maimaita zance, kawai club nake so in je.
Wai menene so, menene ƙauna, mene abin da ciki ya kunsa? Tambaya ɗaya ko ban amsa. Na gani ya gwanar kyawawa, ƙaunarta ta bi sassan raina, ta bi jikina ta ratsa. Ya zan misalta muku kyanta, kala ta halayyarta, nutsuwa da ɗabi'unta. Ta musamman tana da kyan nunawa, murmushin ta kan rikitarwa, lafazin ta kan saka shiɗewa. Santa ya taɓa min ganina da jina, kai kamar na kurmance, bana bambance fari da baki.
Purchase your tracks today.
Kanta za na ɗau alƙalam da takarda, zan warware zare da bawa, sanadiyar soyayyarta. Ashe a hankali so kan gama jiki ya sanya ka ƙwaruwa, wani sanyi idan ya kai so, in aka bar ka kyar za ka rayuwa. A hankali so kan yo yaɗuwa, har ya saka yi shakuwa, ya fidda wasa damuwa. Soyayya ce ke sa sadaukar da rai da rayuwa, daɗin ta ya wuce daɗin zama ko shauƙi na rayuwa. Wani kan so kan
Hello?
Yawa. Ta fara waya kuma a tsaye take.
Ya da kyau, ci gaba da bi.
Yallaɓai, lambar da ake neman ta da shi alamu ya nuna cewa na gidansu ne. Da alamu ɓata ce ake neman ta.
Keep following there. Ya da Allah ba wannan ba, kana ji? Wannan yarinyar yanzun nan.
Kana ina haka nake jin hayaniyanka?
Ina wani guri ne na musamman. Ina zuwa, ina zuwa, kashe wayar.
Lafiya kuwa?
Ki kashe wayar ki nace.
Dalla dakata. Kiran matsala a gurina daidai yake da mutuwarka. Samun akasi a aikin nan, fitar harsashi na shi kaɗai zai goge shi. Idan ka sake kiran matsala, sai na baka ita kyauta. Kai, sake duba suna ina yanzu.
Yallaɓai, page not found.
Kamar ya?
Alamu ya nuna cewa sun gano ana bibiyar layin, shi yasa suka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki. Mun samu matsalar network, amma zuwa anjima zan ci gaba da bibiya.
Ranka ya daɗe.
Dakata da Allah. Uban waye baka izini? Ka fita da yarinyar nan ku tafi wajen shaƙatawa har ku kai dare.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Na yi kuskure. Ban san cewa ranka zai ɓaci ba.
Dole raina ya ɓaci. Dole raina ya ɓaci saboda ban damƙa ta a hannunka ba sai na tabbatar da cewa za ka iya kare mata lafiyarta.
Na ɗauka cewa dukkanin abin da take buƙata shi zan yi mata. Shi yasa da ta ce na kai ta gurin, na ɗauke ta na kai ta.
To daga yau kada ka yadda ka sake biye mata.
Ba za a sake ba ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. Na bar ku lafiya. Sorry, sir. Wato, sir, abin da ya faru kafin na zo ko kuma bayan na zo na samu cikakken bayani akan shi da bakin sai ce dukkanin abin da take so ne mata.
What? Dismiss her?
Abokin sirri ya ci amanar mu. Don haka a tura masa 'yan aiki su kaddamar masa. Kuma ba na so in ga gawansa, amma ina so in ji labarin mutuwarsa a gidan talabijin da kuma rediyo.
Hello?
Ke? So nawa zan gargaɗe ki cewa akan ki daina kiran wannan lambar?
Na kasa jurewa ne.
Ban gane kin kasa jurewa ba.
Ba zan iya ba.
Ki fita a harkata.
Ka san wani abin da yake burge ni a tare da kai? Wannan suit ɗin da kake sanyawa, ina ma da su zama kayan sawanka na har abada. Ka yi min alƙawari za
Me?
Yi a hankali, da mai ƙaunarka kake magana, kar ka tsorata ni.
Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan miki akan kar ki sake kiran wayata. Idan kuma kika ƙara ranki zai ɓaci.
Ta yaya kenan?
Kin manta da ko wane ne ni ne? Bodyguard ne ni fa.
Sanya idan ya waiwaye ka za ya saka kai jinya. So ya yi karo da jarumai, babu abin da suka iya mai. Na gabar dan yaƙi so ya sashi kwanciya. So bai ƙyale wa malami, bai bambance jahili, inda mara kirki da nagari suka haɗa tarayya. So bai duba da girma zai sanya ka fama, zai iya shigar ka koyo ka tako duniya. So ga addinai da dama, yarka harshe da dama, amma sarki ɗaya ne ba mi yi wa jayayya. So.
Shin da gaske kina so na? Ni ina matuƙar ƙaunar ki. Babu shakka kin zama wani ɓangare a cikin jikina. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Hakan ya sa yau zan furta miki wata kalma mai tsada. Ina son ki.
Bravo Master.
Babu faɗa me zai kawo gaba? Tun farkon lamarin ki na kasa ganewa. Ina magana ke kuma kina ta zamewa. Ba kya san ki kula bare ki dubawa. Menene laifina da na yi ki nuna min? Ko dan in zuciyata da na yi miki buɗewa. Na ce ina son ki, ina son ki, ina son ki. Ina son ki kuma ba batun na yi ɓoyewa. Ko da baki so ni ba, ko baki ji ni ba, ina ƙaunar ki bana da ranar dainawa. Ba laifi garin domin na furta miki so. Allah ne ya tsara dukan zuciya sai ta yi so. Wanda ya so a so shi a soyayya ka aka so. Ni ma da za ki so ni na sarai na haka zai fi so. Na zo ki bani dama, soyayya bani nema. Zumar ƙaunar ki na sha ki ban na yi ƙara hawa. So ya fi ruwan madara, ya fi zuma da fura. Inda a san raina ne ni ban so ki min tazara. Zafinsa ya fi wuta, ya fi na duk cuta. Ni gashi naki ya saita ƙwaƙwalwa ta yayi min dukara. Ni ba ni ganin wata baki, ba na a san wata bayan ke. Zuciyata na ce sai ke a bar ni
What? Bodyguard ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Dan Yarbawa, kuna ina?
Ina gida.
Me Jabir yake nufi da aikata haka? Kana so ka ce min Jabir ya gudu da 'yata? Director. Kamar ya ban gane ba, mummunan zance. Sun bar ƙasa, ina suka je? Dubai da yattawa? Okay, director. Na gode, na gode. Driver, juya, juya da Allah, koma.
Da ba za mu ɗauki himma ba, ko tunanin wataran za mu rabe. Farkon fara soyayya, muke jin soyayya kamar mu cinye juna muke. Yanzu komai ya sanja, gaba ɗaya ya sanja, ba kamar da muke. Shi sa zan dawo na sake ganawa da zuciyarki. Na kewar soyayyar, na kewar kulawar da muka bar shi, muka bar shi. A dafa duka lokacinki, tunaninki duka nawa ne. Kin yarda kowa ya yi fushi, amma ni dai ban da ni. Ni ne mutum mafi himma, mutum mafi ƙima idan za ki yo tuni. Allah sarki zamani, wannan labari ya canja canji. Shi sa zan dawo na sake ganawa da zuciyarki. Na kewar soyayyar, na kewar kulawar da muka bar shi, muka bar shi. A ina ma kike yanzu? Na ɗau hanya na zo nan wurinki. Ina so mu zauna mu saita duk yanayi na saɓani. Na san yanayi na shagala a wannan kwanakin zai hana ki mu haɗe. Ni ma haka, amma na ajiye duk wannan irin aiki domin haɗuwa da ke. Shi sa zan dawo na sake ganawa da zuciyarki. Na kewar soyayyar, na kewar kulawar da muka bar shi, muka bar shi.
It's that mega producer on the beat Mega Mix.
Raina kama ka gagaya, cika baki ka musanya, idan ya waiwaye ka za ya sa ka kai jinya. So ya yi karo da jarumai, babu abin da suka iya mai. Na gabar dan yaƙi so ya sa shi kwanciya. So bai ƙyale wa malami, bai bambance jahili, inda mara kirki da nagari suka haɗa tarayya. So bai.